Bismillahirrahmanirrahim. Zuciya da ƙwanji. Babi na 5. Duk yadda aka yi ya laƙanci barin matansa da gabza, shi ya zagaya rastoran ya ɓarje, duk sai haushinsa ya ƙara ƙume ta. Yana gamawa ya koma muhallin da ya tashi, wato na kusa da ita. Bai dube ta ba, sai ya dubi agogonsa ya ce, "To ni zan wuce." Ta yi tsaki kawai bata tanka ba. Ya dube ta da kyau, fuskarsa na rinewa da ɓacin rai. Kawai shi ma sai ya zabga tsaki. Ta ɗago da sauri ta dube shi. Ya murza hannu rai a ɓace, idonsa cikin nata ya ce, "Ji nan malama, neman kuɗi fa ba bariki ba ne ba. Menene za ki dinga yi min tsaki ke ba tsaka ba? Wai ba ku kuka gayyato ni ba? Ni ban miki ba, ku karɓi kuɗinku in san na yi. Ina fatan ya sanar da ke ba dauɗar talauci ya kankare min ya ɗauko ni ba. Uzurinsa kawai na kalla na karɓi tayin." Maganganunsa suka ci gaba da ƙona mata zuciya, amma ta rasa kalaman raddi. Sallamarsa za ta yi ya yi gaba su koma fafutukar neman wani, tunda shi tsaurin idonsa ya yi yawa, ko kuma shiru za ta yi masa ya ci garin. Dole shirun ta yi masa tunda shi ma yana da tasa darajar, idan an rasa shi da wuya a samu kamar shi. Sai ta buge da kallon talabijin, shi kuma ya miƙe cikin sassauta murya ya ce, "Kamar yadda na faɗa miki ɗazu, ba na son faɗa da masifa, kuma ba na son tsaki. Ke ni gaba ɗaya ma ba na son rainin hankali da na wayo. Idan kin ga in daina zuwa gidanku ne kawai sai na ɗauke ƙafata. Ni ma lokacina ya huta wucewa a wofi, in ya so sai manya su yi maganar auren kawai." Ya yi shiru yana kallon ta. Ta daɗe cikin jan numfashi tana ɗaure fuska. Sannan cikin huci ta ce, "Shi kenan, zan kiyaye. Ni ma ba na son yawan magana, kuma idan ka zo ka dinga zama a muhallinka daban ina zama a nawa. Ko ɗaya ba na son wannan zaman ƙunatar, ba na son wata mu'amala ta kirki ta shiga tsakaninmu. Sannan kar ka dinga kiran wayata a cikin abin da bai zama dole ba." Ya fara tafiya yana cewa cikin basarwa, "Zan kiyaye." Ta janyo jakarta don ta fanshe mintukan da ya yi mata. Cikin dakewa ta ce, "A'a, tsaya ka karɓi kuɗin zance mana." Ya tsaya cak ba tare da ya juyo ba, sai da ya haɗiye dariyar da ta kama shi tsaf. Sannan ya juyo cikin matsewa ya ce, "To na gode. Na manta ma in gaya miki za a yi bikin wani abokina sati mai zuwa, ki ba ni kuɗin anko. Shadda ce 'yar 7,000 da kuɗin ɗinki 3,000." Sai ta rasa abin da za ta ce masa. Kuma don kar ta bayar da kanta sai ta zaro 5,000 ta miƙa masa tana cewa, "Aka ce kyauta tukuicin so ko? To tsakaninmu ba haka ba ne. Na baka kuɗin zance ne da ya zama al'ada, kuma don in nuna maka ni ce fa mai umarni da hani. Kar ka je bikin." Ya yi saurin tare ta da cewa, "To in haka ne kin gaza, tunda 10,000 ta fi ƙarfinki. Saboda haka kar wani lokacin ki ga rashin biyayyata idan kika yi umarni na ƙi karɓa." Ya karɓi 5,000 ɗin ya zura a aljihu ya juya zai fita, ba tare da ya ba ta damar magana ba. Dole ta miƙe ta biyo shi da sauri har tana haɗawa da gudu ta cin masa. Suka fito tare a salon ta yi masa rakiya. Ya dinga sallama da yaran gidan yana raba musu kuɗi, ya ba su sama da 20,000. Sannan suka jera har wajen motarsa da Fatima suna 'yar hirar ganin idon mutane, wanda yarfa kawai suke wa juna. Ta ce masa cikin gatsali, "Ka fa yi ƙoƙari kamar ka yi abin a zo a gani." Shi ma cikin gatsali ya amsa mata, "Kin san ai ba shi ɗin na yi ba, saboda haka bai kamata a ji a bakinki ba. Ko kuwa kuna son ƙalato maganar da kika ce ba kya so?" Ta ce, "Rashin so na da ita ba zai hana in yi sharhi a kan abin da na gani a bauɗe ba." Shi ma ya amsa, "Ba ki ba maraɗa kunya ba, don dama na yi miki kallon rashin alƙibla." Yana shirin tashin motarsa kenan ita kuma ya bar ta da tabo a zuciya. Daidai lokacin da kawu ya shigo, sai ta buge da ce masa, "To mara mutunci, ga kawu nan sai ka tsaya ku gaisa." Bata jira cewarsa ba ta juya ta yi tafiyarta, amma ta laɓe tana hangen su da kawu. Yadda Abdullahi ya zube ƙasa yana gaishe da kawu, sai ka rantse ɗan limamin garin ne. Tana kallo kawu ya ɗago shi ya ɗan rungume kafaɗarsa yana cewa, "Abdullahi ko?" A ladabce Abdullahi ya gyaɗa kai cikin bayyana jin daɗi. Kawu ya ce, "Da kyau, yanzu uwar gidan ta yi min maganar ka a waya, don kai na saki sabgogina na taho. Ka ba ni aron lokacinka mana zuwa bayan magariba." Abdullahi ya ƙara ƙanƙan da kai ya ce, "Babu komai." Yana riƙe da kafaɗar Abdullahi suka shiga gidan. Bayan sallar isha'i kawu ya gana da Abdullahi.
Babu wani dogon bincike don ya yi wa mahaifin Abdullahi farin sani. Ba tare da wani shakku ba ya ce masa, "Na ba ka auren Fatima tun daga yau, ka turo waliyanka da sadaki su shaida. Ina fatan za ka riƙe amanarta, musamman saboda maraicinta. Sannan ina yi maka nasiha, kar ka bari soyayyar Fatima ta runtse maka ido, ka bar ta ta kangare maka kamar yacce suka yi da mijinta na farko. Ya canza mata tarbiyya gaba ɗaya, kuma yanzu ya zo yana son jefa su masifar zaman haram." Tun daga nan zuciyar Abdullahi ta fara bugawa, ya kasa rufe baki yana kallon kawun ya ɗaure maganarsa, sannan ya ɗora cikin bayyana murna, "Fatima ta zama matata kawu, da me zan bayyana maka godiyata?" A natse kawu ya ce, "Ba godiyar na fi buƙata ba, amanar na fi ƙaunar ka riƙe. Kuma ina horonka da haƙuri a cikin sha'aninta, tana da murɗaɗɗen hali, amma tana da sauƙin kai idan an fahimce ta, saboda haka mu'amala da ita na buƙatar hankali da azanci. Kar ka ba ni kunya don Allah, saboda ko kaɗan ba na son damuwar Fatima. Yadda ka ji ina jaddada maka amanar nan tata, haka mahaifinta ya min satin da zai rasu, kamar dama ya san rasuwar zai yi. Shi ya sa kullum nake addu'ar Allah kar ya jarabce ni a cikin lamarinta. Kai ma ina horonka da wannan addu'ar, don ba zan rufe ka ba. Na sa Fatima kyakkyawa ce matuƙa, wacce sai jarumin namiji zai iya tsallake shu'umancinta. Ko ba ka san kyakkyawar mace na da hatsari ba?" A natse Abdullahi ke gyaɗa kai, "Na sani kawu, na sani, duk na gane karatun da kake min, insha Allahu zan yi bita." Ƙarfe 10:30 na washegarin ranar da dare, yana gurfane a gaban mahaifinsa wanda ya nemi izinin gani tun safiyar ranar, shi ne ya ba shi wannan lokacin, saboda yawan jama'a. "Ina fatan babu matsala Abu Turab?" Alkunyarsa kenan. Abdullahi ya ƙara rusunawa ya ce, "Allah gafarta malam, babu matsala." Sai kuma ya yi shiru ya shiga sosa kai. Uban ya gama nazarinsa tsaf, sai kawai ya zuba masa ido. Suka ɗauki wani lokacin a haka. Sannan malam ya nuna masa agogo ya ce, "Ba ka lura da dare ba ne? Ga lokaci na tafiya, a matsayinka na mai iyali, ba daidai ba ne ka je kana buga musu ƙofa." Abdullahi ya ƙara lanƙwashe ƙafa, kansa a sunkuye ya fara magana. "Allah gafarta malam, wata kyauta aka yi min shi ne na zo in sanar da kai." Kallonsa kawai malam yake ba tare da ya tanka ba, har ya ɗora. "Wani bawan Allah ne ya kira ni ya ce ya aure min 'yarsa." Sai malam ya ƙara dubansa cikin tattara ido ya ce, "Saboda ya tsammaci ba ka da mata?" Abdullahi ya girgiza kai a sunkuye. Malam ya ci gaba da cewa, "Uhum, buɗe baki ka bani labari. Kai ka fara nuna sha'awarka a kan yarinyar ko kuma sai da ya baka ita sannan ka ji a ranka dama kana da buƙatar ƙara aure a irin wannan lokacin?" Abdullahi ya girgiza kai, amma ya kasa amsawa da fatar bakinsa. Har malam ya gaji ya ɗora, "Wane ne wannan mutumin kuma meye dangantakarka da shi?" Numfashin Abdullahi ya kai gwauro da mari, sannan ya ƙoƙarta ya amsa, "Prof ne a nan Jami'ar Bayero. Yana karantar da tattali. Sunansa Prof Alƙasim Najib. Kuma ba ni da wata dangantaka da shi, kawai na je gidan ne shi ne ya kira na ya ce ya ba ni auren 'yarsa." Malam ya ci gaba da ƙura masa ido fuska a ɓace ya ce, "Mai ya kai ka gidan?" Abdullahi ya muskuta amma ya kasa magana. Can malam ya ƙara gyara zama ya dube shi da kyau ya ce, "Abu Turab, saurare ni da kyau. Ina da buƙatar amsar dukkan tambayar da na yi maka, saboda kar in yanke maka hukunci bisa rashin adalci. Ka gane ko? Kai ka kai kanka gidan Prof bisa nuna kana son 'yarsa?" Kan Abdullahi a sunkuye ya gyaɗa kai, ba tare da fuskar malam ta canza ba ya ce, "Yanzu Abu Turab, kana matsayin almajiri za ka kai kanka gidan 'yan boko neman aure? Tafiyarku za ta zo ɗaya Abu Turab, anya? Tarangahumarka fa ta fara isata, duk shekarunka nawa da za ka haɗa wa kanka wannan zafin? Mata uku a lokaci guda, biyu ma yaya ka iya da su?" Abdullahi ya ƙara ƙanƙan da kai ya fara bayar da haƙuri. Malam ya tare shi a fusace, "Wai don me za ka ba ni haƙuri? Buɗe baki za ka yi mu tattauna. Ina son sanin alƙiblarka a kan wannan aure-auren. Aure uku cikin shekara 4. Idan na ga kana da hujja. Me kake tunani game da mata da kake son cusa kanka cikin lamarinsu?" Kai tsaye kuma a natse Abdullahi ya amsa.
Neman ilimi nake a cikin lamarinsu, don ina so dacewa da alkhairinsu, kuma ina neman tsarin Ubangiji daga dukkan sharrinsu. Ban taɓa mafarkin zalunci a gare su ba, don haka nake neman toshe duk wata ƙofa da zan iya zaluntar da su, ko da bisa kuskure. Idan ka tuna, aurena na farko zaɓin kaina ne, amma ban yi dace tana da tarbiyya ba. Na biyu kuma ku kuka zaɓa min Malam, amma Allah ya sani ba na ƙaunar auren mace irinta, don haka har yau a cikin ruɗu nake. Don haka na nemi wannan auren saboda ta dace da irin matar da nake wa kaina fata, sannan 'yar mutanen kirki ce, ina hasashen za ta ɗinke duk wata ɓaraka a cikin sakokin zuciyata. Me ka tanadar wa adalci? Tambayar da Malam ya masa kenan bayan ya dire, shi ma ya kuma amsawa a taƙaice, niyya da kyakkyawan fata. Malam ya jima cikin nazari. Fatan aikinka ya yi daidai da hikimar zancenka, amma ka sani, bayan wannan zan bibiyi matar da aka baka don sanin irin gidan da ta fito. Idan na ga za ka iya tafiya a turbar ɗaya, zan bar maku aurenku. Sharuɗɗana a nan su ne, kar na kuma jin ka da neman auren nan kusa, sannan duk wani hukunci da za ka yanke a gidanka ya zamana da sanina kafin ka yanke shi. Kar na ƙara jin ka tura 'yar wani gidansu. Ina fatan ka fahimce ni Abdullahi. Ya gyaɗa kai yana mai godiya. Sannan mahaifinsa ya ce, Allah ya yi maka albarka, Allah ya jagorance ka, ya baka ikon yin adalci a tsakanin matan. Cike da farin ciki Abdullahi ya dinga amsawa amin amin. Fiye da sati ɗaya Abdullahi bai kuma waiwayar gidan su Fatima ba, gaba ɗaya a tsorace yake, kar binciken mahaifinsa ya cafko komarsa, ya wargaza masa shiri. Saboda haka natsuwa ta ƙaurace masa, har ya fara yardar wa kansa taranguhumar da mahaifinsa ke masa kirari, ta dace da shi. Rashin zuwan nasa dan bai damu Fatima ba, don ta fara zargin ko ya janye, har ta kasa daurewa, sai da ta sanar da Alhaji a waya. Shi kuma ya nemi Abdullahi, ya nemi ba'asi, inda ya amsa masa cewa babu komai, sabgogi ne suka sha kaina. Amma zan yi ƙoƙarin samun lokaci na je, ko da ba zan same ta ba, alabashi jama'ar gidan sun gan ni. Cikin muryar bayyana damuwa Alhaji ya ce, yauwa ka ƙoƙarta don Allah, kar ka wargaza mana shiri. Ka san kawun nata wani bahagon mutum ne, idan ba a yi da gaske ba sai ya shawo kanmu. Kusan mutane huɗu na tura kamar kai yana cafko su, kai kanka na tabbatar dalilin mahaifinka ya karɓe ka. A taƙaice Abdullahi ya ce na sani. Da haka suka yi sallama. Bayan kwana 3 da wannan wayar mahaifinsa ya kira shi a waya, ya karɓi lambar Prof a wajensa. Wannan ma ya ƙara kaɗa cikin Abdullahi ƙwarai. Kwanaki biyun da suka biyo baya, ya yi su ne cikin damuwa da ɗarɗar. Zahirin maganar shi ne, Malam ya nemi izini ne na zuwa neman wa Abdullahi auren Fatima. Prof ya yi murna ƙwarai don shi ma ya shiga fargabar ɗauke ƙafar Abdullahi. Jiya haka ya dinga surfa Fatima da faɗin cewar ita ta kore shi. Cikin farin ciki ya yi wa 'yan uwa da abokanan da suka kamata taya shi karɓar waɗannan manyan baƙi waya.
Ranar kuwa duk suka hallara. A taƙaice a wannan zuwan nasu suka kawo sadakinsu 50,000. Ba a tashi wannan zama ba sai da aka ƙulla auren Fatima da Abdullahi da shaidun da ba su haura 12 ba. Aka yi musu fatan alkhairi da fatan samun zuri'a ta gari. Turƙashi! Fatima ba labari, Abdullahi ma haka. Sun zama ma'aurata a wani irin yanayi mai shayar da mamaki, to balle kuma Alhaji. Su Kawu suka raka su motocinsu, cikin karrama juna da yi wa juna godiya, sannan aka rabu, duk suna ganin mutuncin juna. Bayan sallar isha'i Kawu ya shigo gida, Momi ta shigo ta same shi. Ko zama bai bar ta ta yi ba ya yi mata umarni da kiran Fatima. Ba tare da ta nemi ba'asi ba ta fita, sai ga ta tare da Fatima. Ta durƙusa ta gaishe shi sannan ta koma gefe ta zauna. Ya dube su gaba ɗaya cikin raha ya ce, sai na ba ku albishir ɗin tare ko? Bai jira cewarsu ba ya ɗora da cewa, dattawan Abdullahi sun zo. Cikin ikon Allah har an ɗaura auren, ungo sadakinta ba ta. Ya miƙa wa Momi kuɗin. Momi ta rabka guɗa amma Fatima sai ta yi mutuwar zaune. Fatima ba ta samu keɓe kanta ba saboda ɗan bikin da jama'ar gidan suke mata, sai ta yi kiran wayar Alhaji. Yana jin ta cikin kuka sai hankalinsa ya tashi, ya hau tambayar ta cikin ruɗewa. Da raunannar murya ta amsa masa, wai me ya ƙarfafa maka gwiwar haɗa ni aure da Abdullahi ne? Me ya sa ka tsammatar masa kyautata muradinmu?
A burcike ya hau amsa mata, "Ƙanin abokina ne, mutum ne mara wargi, sannan yana da tausayi." To.